Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji jam'iyyar PDP ta tabbatar da cewa tana zawarcin Goodluck Jonathan ya yi takara a jam'iyyar a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani batu da ke jan hankali a siyasar Najeriya shine yadda bayanai ke cewa babban jam'iyyar adawa ta PDP tana lallaba tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan domin ta bashi tiketin takarar shugaban kasa a zaɓen 2027. Mr. Jonathan ya ja da baya a harkokin siyasa tun da ya faɗi zaɓe a 2015, kuma jam'iyyar PDP ya tabbatar da cewa tana tattaunawa da shi domin ya yi mata takarar shugaban kasa don kalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Wasu masana na ganin cewa wannan mataki ne na gurgunta tafiyar haɗakar wasu manyan 'yan adawa a ƙasar. Majiyoyi sun shaidawa BBC cewa jam'iyyar ta PDP a hukumance da kuma a matakin wasu jigajigan har da gwamnoni ke da wannan yunkuri na zawarto tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan takara a jam'iyyar a zaɓen 2027. Malam Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP, ya kuma tabbatar da wannan yunkurin, yana mai cewa tsohon shugaban Najeriya ya nuna yiwuwar amincewa da wannan buƙata. Ya ce yunkurin nasu na baiwa Jonathan takara amsa kiran 'yan Najeriya ne suka yi musu na dawo da tsohon shugaban kasa, saboda yanzu an yi walkiya kuma jama'a sun fahimci kuskure da suka taɓuka a baya cikin zaɓen Jonathan. Abubuwa da shine wannan bawan Allah ya yi a lokacin da yake mulki, shi yasa muke ganin babu laifi tunda yana PDP har yanzu, to a sake nemo shi tunda 'yan Najeriya sun fahimci abubuwa da suka faru baya ba laifinsa ba ne, har sun ba shi haƙuri cewa don Allah ya zo ya cece su, kuma sun gane cewa mutum ne mai tausayi. Mu kuma da yake muna biyayya ne ga 'yan Najeriya kuma su muke son kyautatawa, sai muka ga ya kamata abin da suke kira mu ma mu saurare shi kuma a kira shi, in ji Malam Ibrahim Abdullahi. Bayan ga tabbacin wannan batu da BBC ta samu daga mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP, wata majiya ta daban ta bayyana baya-bayan nan wasu jigajigan jam'iyyar suka bi Mr. Jonathan har ƙasar Gambia a makon da ya gabata, duk dai domin shawo kansa ya yi musu takara. Kawo yanzu dai Malam Ibrahim Abdullahi ya ce tsohon shugaban Najeriya ya nuna alamun amincewa da wannan buƙatar tasu, har ma ya gindaya wasu sharuɗa. Ya ce ya fara saurari mutane kuma ya fara bayar da sharuɗa da suka shafi ko za a haɗa shi takarar sharan fage tare da wasu, ko kuma da gaske an fahimci ingancin shi na sayawa zaɓe da kuma tuntuɓar masu bashi shawara. A nashi ɓangaren, masana harkokin siyasa a Najeriya irin su Professor Abubakar Kari na Jami'ar Abuja na ganin cewa irin wannan alamu ne cewa za a yi karan ɓata a zaɓen 2027. Ya ce idan har Goodluck Jonathan ya saya takara, kamar ya sake fesa rai ne ga jam'iyyar PDP wadda ga dukan alamu ta yi doguwar suma. Hakan nan kuma ina ganin takarar Goodluck Jonathan za ta samu cikas ga masu yunkurin haɗaka, saboda yanzu su ne suke tunanin cewa za su zama tunka ta adawa. Akwai kuma wasu rahotanni na daban da ke cewa wasu jagororin jam'iyyar hamayya ta PDP suna ta ganawa da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin zawarcin shi zuwa jam'iyyar don ya yi takara tare da Jonathan a matsayin mataimaki. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.